Ma ka yi afuwar, ka riƙe afuwar daidai iya kasan da za ka iya ɗauka. Don wani abun ba za ka iya ɗauka ba, za ka iya ɗauka ba. To saboda bashariyarka, kai ba a yi ma shakku sadar ba. Dalili shi aka gaya mar haka, an masa shakku, an tsaga ƙirjinsa, an cika shi da asararun lahi, an cika shi da abin nan da Busiri ya ce malam tuzi ilahu an ba'u. Duk labarin duniya sa haƙura kan ba da labarin mai aka zuba a ƙirjin nan na manzan Allah. To shi an mar haka da yawa. Shehu radiyallahu anhu, shehu na shehu Allah Harazim yakan gaya mana haka. In wani ya an yi kaza, ya yi kaza, sai ce ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri, ku tuna fadan ya yi hakan ya cancanta yi hakan dama. Dama ba a yi masa shakku ba ai. Ka ce kamar wani shi ya kaza sai ya yi mana haka, shi ya kan faɗa ce sai ya yi, saboda ai shi ba a yi masa shakku sadar ba. Ba a yi masa shakku ba. Ƙirjin shi ko shugaba an tsaga ƙirjinsa, shuka an kalbihi wa ukhrija minhu muzgatun.
وقال له: واصبر على ما أصابك.
Sannan Ubangiji ya ce da manzan Allah, ka yi haƙuri a kan duk abin da isa me ka ya Rasulallahi.
الآية.
Karanci aya har ƙarshenta.
وقال تعالى:
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل.
Ka yi haƙuri ya Rasulallahi irin yadda ‘yan uwanka ma'abota ƙudurin niyya suka yi, su ne annabawa ‘yan uwanka. Annabi Ibrahim ya yi haƙuri don an wurga shi a wuta, bai ce komai ba. Annabi Nuhu shekara 50,000 ana ji masa ciwo, ana yi masa tashin hankali, ya yi haƙuri. Annabi Ayuba ya yi haƙuri, da kansa yake cewa in kan masani durru, wuya ta same ni ya Allah, na yi haƙuri. Amma annabi Musa ya yi haƙuri, annabi Yusufa ya yi haƙuri. Allah ya ce da manzo Allah, fasbir kama sabar ulul azmi minar rusuli. Gashi shine limamin su a cikin haƙurin. Duk wannan haƙurin da kake gani daga hasken annabi suka same shi. Ƙwarai. Isa kaifa tarqaruki ya kal anbiya'u ya sama amma dawala ta sama'u lam yusawu ka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u. Yace inna ma masalu sifatika linnas. Haƙurin Dawudu da haƙurin Ayuba da juriyar annabi Sulaimanu da ƙarfin annabi Musa da dukkan nan na annabi Yusufa, al-Imam al-Busiri ya ce wallahi aikin da suka zo hotonka suka zo nunawa kurum, amma hakikan magana kai ne wannan kyan na Yusufa samfur ya zo inuna alama za ka zo. A shirya za a ga mai kyau sosai. Duk kowanne irin baiwar da aka yi masa alama yake nunawa uban tafiya ina nan zuwa. Shi sa yana zuwa sai ga halara tana cewa makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Yace mun rufe kyauran kamala da shi gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da abu.
وقال:
Ya ce,
وليعفوا وليصفحوا.
A gaya musu su dinga haƙuri, su dinga juriya.
الآية.
Karanci aya har ƙarshenta.
وقال تعالى:
Kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Duk wanda ya yi haƙuri ya yi gafara, tabbas wannan yana daga maɗaukakan al'amura. Yana daga ƙudurin al'amari mai ƙarfi a duniya. Yasa duk wayanda suka biyo manhajinsu sai kaga a haka suke, a haka suke. Suna da iko ka zo ka Ka ci musu mutunci, su tura almajiransu su tattaka ka, amma ba abin da za su yi, su dinga tura ma da alkhairi ma. Ki sa maulan mu Shehu radiyallahu anhu ina la tashtumu abadan, la tadribu abadan, fa in duribtum fa sabran innakum subur. Ce kar ku zagi kowa, kar ku daki kowa. Idan aka yi ya zama ku an dake ku ɗin, ku yi haƙuri. Ce domin innakum suburun, ku gadan wannan haƙurin kuka yi. Hanyar da kuke bi dama hanya kenan. Haka shugabanmu ya gaya wa Habbabu ibn al-Aratti bayan kwana ɗaya da musuluntarsa, ya zo jikinsa ko ina jini ne yake zuba. Ce kaga, saboda na yi imani da kai ya Rasulallah, kaga yadda na tsinci kaina yau, kalli jikina ko ina miki ne. Shugaba ya ce haka hanyar mu take, za ka iya bi? Ya ce in dai kai ne, wallahi in ya faka mai na bi ka, Allah ba zan canja ba. Haka Ubayy bin Khalaf haka ya gaya wa Bila, ya ce tun da ka ce kai ka yadda da shi, shi za ka bi, to ina so in tambaye ka, za ka yadda ka wanzu a cikin masifa da bala'i? Ya ce ai rabuwa da shi shine bala'in, amma wata masifa ba masifa ba ce. Shi ne fa ya ɗauko ya sa aka yi masa turakun nan, aka ɗaɗɗaure ma hannuwa, ya ɗauko doruna da idin galabta wa Bila, sai da shi mai dukan ya suma. Shi ko wanda ake dukan dama ina mai duka ya suma, wanda ake dukan ina ruwanka da shi kuma? Ya ce amma ba zai yiwu ba. Haka aka gaya wa sarkin Rom, ce in aka bi shi wuta ba ta iya sawa a juya ma baya, kaifin takobi tsara baya sawa a rabu da shi, bala'i mai bala'i baya sawa a rabu da shi. Su mustaz'afuna fa a Ramadawu ake danna su. Ramada sai a samu kan fa dutse, kamar mu yanzu a ce a samu kan tiles, a samu kuma yan ƙananan tsakuyoyi tsakuyoyi, sai a zuba a kai. Sai ƙarfe 1 rana ta yi irin ranar su ta can Saudiya, sai a ce ka yadda da shi ko ka rabu da shi? Sai mutum ya ce ba zan rabu da shi ba. To in aka danna bayan mutum a jikin zafin nan, duk sai tsakonkwanin nan sun limi a cikin bayansa. Amma wannan sai ya ƙara musu ƙarfi. Ya zo ya wuce ya tara ana musu azaba, ya ce sabaran ala Yasir, fa inna mau'idakumul janna. Wannan haƙurin shi shugaba babban lamari ne malam. Allah ƙara masa yadda, Allah ƙara masa tsira da aminci.
ولا خفاء بما يؤثر من حلمه واحتماله.
Babu ɓuya da abin da ake ruwaitowa na daga haƙurin manzan Allah da kuma juriyarsa.
وأن كل حليم قد عرفت منه زلة.
Dukkan wani mai haƙuri a duniya an taɓa gano ran da bai haƙurin ba. In dai mai haƙuri ne kowaye, a bi tarihin haƙurinsa, za a ga akwai ran da zai ce wallahi tura ce ta kai bango. Allahu akbar. Ya ce to ai shi yasa fushin mai haƙuri ba shi da kyau, ba ka ake faɗa ba? To wannan namu ne, wannan da'irar mu ce, ban da sayyidul wujudi. Shine Alfazazi yake cewa halimun idza tashat yadu daudi khifatan. Shi ce shi haƙurin annabi sai lokacin da kurman dutse ya ji bala'i ya girka da gudu, to nan ne matakin haƙurin annabi na ɗaya. Dutse fa, ka san ba abin da ya kai haƙurinsa ko? Ruwa izo ya ƙare a kansa, ƙura ta zo ta ƙare a kansa, sanyi ya ƙare a kansa, rana ta ƙare a kansa. To ran da ita ga wani bala'i ya girka da gudu, wani irin bala'i ne? To a nan ne haƙurin annabi yake shi kuma.
وحفظت عنه حفوة.
Duk wani mai haƙuri a duniya an taɓa samo ran da itin tiɓe bai yi haƙurin ba.
وهو صلى الله عليه وسلم لا يزيد مع كثرة الأذى إلا صبرا.
Shi kuwa shugabanmu sallallahu alaihi wasallama baya ƙara komai tare da yawan cuta sai dai haƙuri.
وعلى إسراف الجاهل إلا حلما.
A bisa ɓarnar mai wauta baya ƙara komai sai ƙara nauyin hankali, sallallahu alaihi wasallam. Ina ma al'umma za mu ɗau wannan bin manzan Allah, mu yi haƙuri. Shi shugaba gaba ɗaya fa ake bin sa, ba wani ɓangare za ka zo ka ɗauka kai ta kafa hujja da nan gurin ba, amma inda ka san akwai matsalar ka a gurin, ba za ma a ji wannan labarin a bakin ka ba. A'a, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Manzo Allah ka ji yadda yake, idan yawan yawan masifa ma ƙara masa haƙuri take yi, sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kamata yau musulmi mu ɗauki junanmu, mu yi wa junanmu haka, mu yi wa junanmu afuwa, mu yi wa junanmu rangwami, harkokin mutuntaka mu yi wa junanmu. In wani ya ɓata ma kai, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, domin wannan haƙurin shine siffan manzan Allah. Duk duniya annabi shine aka ba shi sirrin haƙuri. Allah ne ya umarce shi da haka. Kuma abin da Allah ya umarce shi, an tambayi na Aisha ya ɗabi'o'insa suke, ta ce kana khuluquhul Qur'an. To wannan haka yake. Allah ya ba manzo Allah haƙuri, da kuma wannan haƙurin ya take duniya ta koma ƙarƙashin ƙafarsa. In ba haƙuri babu abin da zai yi. Isa shehi ya kaya mana ya ce shi ne abin da ba a taɓa yin nadama ba idan an yi shi. Ba a samu ran da aka ce ina ma ban haƙura ba. A ba a samu ba. Sai dai a ce ina ma na haƙura. Ina ma na haƙuri. To.
حدثنا القاري أبو عبد الله محمد بن علي التغلبي وغيره قالوا حدثنا محمد بن عتاب حدثنا أبو بكر بن واقد القاضي وغيره حدثنا أبو عيسى حدثنا عبيد الله حدثنا يحيى بن يحيى حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت:
Daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce:
ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمرين قط إلا اختار أيسرهما.
Ba a taɓa ba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama zaɓi cikin abubuwa guda biyu ba, face sai ya zaɓi mafi sauƙin. Haka aka Nana Aisha ta ce. Tambaye ta ya lamarin manzan Allah yake, ta ce ga yadda yake. Idan an zo masa da abubuwa biyu, wannan shine mai ɗaya a gaba, ɗaya a tsakiya, ɗaya a can ƙasa, to mai sauƙin zai duba ya ɗauka. Shi komai nasa sauƙi ne, sallallahu alaihi wasallam. To haka ya kamata mabiyansa su zama masu sauƙi. Kakka zama mai bala'i, ka ratsewa shiryar manzan Allah. Eh, ka so mu so juna saboda Allah. Domin duk abin da ake tarihi ne, da bala'in da mutum ya yau an aka wayi gari, to kuma wani sabon da zai wancan ya zama tarihi.
ما لم يكن إثما.
Muddin dai abin nan ba sabo ba ne.
فإن كان اسما كان أبعد الناس منه.
Idan abin ya kasance saɓon Allah ne, sai manzan Allah ya fi kowa nisantar wannan abin.
ومن انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه.
To wannan kuma sai shugaba malam. Shi shugaba tun da Allah ya halice shi ba a taɓa masa laifi a kankin kansa ya rama ba. Bai taɓa ramawa ba. Bai taɓa wa wani uquba don yi masa laifi ba.
إلا أن تنتهك حرمة الله تعالى فينتقم لله بها.
Sai idan an keta alfarma Allah, to sai ya yi uquba saboda taɓa alfarma Allah da dokar Allah da aka karya, sai ibada hukuncin da Allah ya ce haka za a yi akan wannan saɓon da aka yi, to sai yi wannan. Amma shi kuna tare, don wani dalili ya sa ka wani abu kayi ba daidai ba, ya kaga ya ɓata maka rai, ba za ka bai taɓa ba. Sai na Anas haka ya ce shekaran mu 10 Amma bai taɓa bani kwayari ƙwaya ɗaya ba. Ya ce da ni, me yasa kai kaza? Anas ya ce har i koma ga Allah ba a taɓa faɗa haka ba. Me yasa baka yi kaza ba? Shi ma ya ce a bakin Annabi bai taɓa ji ba. Shugaba malam sallallahu alaihi wasallam.
وروي
An rawaito
أن النبي صلى الله عليه وسلم لما كسرت رباعيته وشج وجهه يوم أحد.
Yayin da aka karya wato ɗan haƙorin shugaba ɗan huɗu. Masana tarihi suka ce ba fa na saman nan ne ba aka karya ɗin, na ƙasan ne. Yawwa, wasu suka ce na ɓangaren dama shi ne aka samu a wannan ranar da aka yi Uhudu. To wannan a nan aka samu wannan haƙorin na ƙasa. Ka san akwai ruba'iyatu wa'annan 'yan hudun nan, da na sama da na ƙasa. To na ƙasan aka karya guda ɗaya. Wa shujja wajhuhu, aka yi masa rotse a fuskarsa. Yawma Uhudin, a ranar Uhudu.
شق ذلك على أصحابه شقا شديدا.
Wannan abu ya yi masifa a zuciyar sahabbai, ya tsananta a zuciyarsu, tsananin ma mai bala'i.
وقالوا لو دعيت عليهم.
Ce shugaba kai musu bakar addu'a duk su hallaka.
فقال
Sai shugaba ya ce,
إني لم أبعث لعانا ولكن بعثت داعيا ورحمة.
Eh to, wai kun manta ya nake ne ni?
الله.
Ni da Allah ya aiko ni ba ku ji me ya ce ba? Ai cewa iwa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. To ni rahama ne. Bu'istu da'iyan wa rahma. Lam ub'as la'anan. Ba aiko ni in tsine wa kowa ba. Ni ba aiki na in tsine wa wani ba. Shine rahmatul alamina. Walakin ni sai dai cewa ni bu'istu da'iyan. Ni kun ji yadda rayuwata take, shi sa ma Allah ya rantse da ita. Ta ɓangaren farko suna na da'iyan lahi. Ni ban san komai ba sai kiran Allah. Sannan ta ɓangaren bayi kuma ni rahamarsu ne. Ni rahmatul alamin ne. To ta ya za a yi min abu kuma in tsine wa mutane?
اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون.
Ya Ubangiji, wa'annan da suka yi min wannan aiki mutane na ne. Allah ka shirye su. Dalili ka ga fa ba su san ko ni waye ba. Ta alfarma al'umma annabi ya halaka. Duk mutumin da yake jimirin keta alfarma jama'an manzan Allah, to wannan babu inda za shi, kuma ba zai komai a duniya ba.
وروي عن عمر رضي الله عنه
An rawaito daga Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a cikin shashin zantukan nan nasa.
أنه قال في بعض كلامه.
Ya faɗa a shashin zantukansa.
بأبي أنت وأمي يا رسول الله.
Da uwata da ubana dukkaninsu fansa ne gare ka ya Rasulallah. Ka ji gaisuwar samala. Ka ce da uwata da ubana baki ɗayansu na sa bango ne, na kare mutuncinka da uwar tawa da uban nawa. Kariya ce fa wannan, saboda a nuna to mutum ya sa mahaifinsa da mahaifiyarsa kariya ga annabi, to sai wa kuma? To haka ne. To shine taken da ake ce masa, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah.
لقد دعا نوح على قومه فقال.
Annabi Nuhu, in ji na Umaru, yana cikin wannan hali na jazaban nan, yake cewa hakika annabi Nuhu ya yi bakar addu'a ga mutanensa.
فقال.
Sai ya ce,
رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Ya Ubangiji, kakka bar wato da wato magidanci ƙwaya ɗaya tak a cikin waɗannan kafiran nan. Allah duka halakar da su, na gaji da su.
ولو دعوت علينا مثلها لهلكنا من عند آخرنا.
Kai kuwa ya Rasulallah, ba kai mana wannan addu'a ba. Da kai mana irin wannan addu'a, ai da mu ma ba a same mu ba. Da mun halaka gaba ɗaya.
فلقد وقع ظهرك وأدمي وجهك وكسرت رباعيتك.
Ya ce duk an maka abubuwan da ba su dace ba a fagen yaƙi, an maka abubuwa masu nauyi.
فأبيت أن تقول إلا خيرا.
Amma baka faɗi komai ba sai alkhairi. Kai kaɗai kake da wannan.
قلت اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون.
Ka dinga cewa ya Ubangiji ka shirye mutane na don su ba su san ko ni waye ba.
قال القاري أبو الفضل وفقه الله.
Alƙali Baban Falalu, Allah ya datar da shi, ya ce:
انظر ما في هذا القول من جماع الفضل ودرجات الإحسان.
Ka dubi abin da yake cikin wannan zance na manzan Allah na daga tattaruwar falala da kuma darajojin kyautayi
وحسن الخلق.
Da kyakkyawar ɗabi'a.
وكرم النفس.
Da kuma girman wato ruhinsa.
وغاية الصبر والحلم.
Da kuma matuƙa haƙurinsa da nauyin hankalinsa.
إذ لم يقتصر صلى الله عليه وسلم على السكوت عنهم.
Manzan Allah kaga bai taƙaita ba a bisa kawai ishuru ma, ya shuru akan abin da aka yi, sai da i faɗa wa Allah ya ce wa'annan mutane na ne, kai musu afuwa.
حتى عفا عنهم.
Sai da yi musu afuwa.
ثم أشفق عليهم ورحمهم.
Sannan ya tausasa gare su ya ji kansu.
ودعا وشفع لهم.
Ya yi kyakkyawar addu'a kuma ya nemi cetonsu a gurin Ubangiji.
فقال اغفر أو اهدي.
Ya ce Allah kai musu gafara kuma Ubangiji ka shirye su.
ثم أظهر سبب الشفقة والرحمة بقوله لقومي.
Sannan saboda sai kuma i bayyana sababin tausayawar da kuma rahamar ta hanyar faɗinsa da ice liƙaumi, ga mutane na, iraɓa su waɗannan masu rashin ladabin, ice a yi haƙuri nasa ne, kar a yi musu komai.
ثم اعتذر عنهم بجهلهم.
Sannan kuma iyankan musu hanzari a gun Allah, yace ai ba su sani ba ne, shi isa da sun sani ba za su yi min haka ba.
فقال فإنهم لا يعلمون.
Ke fa innahum la ya'lamun.
ولما قال له الرجل اعدل فإن هذه اسمة ما أريد بها وجه الله.
To ka tuna kuma yayin da mutumin nan, wannan mara albarkan nan, shine Harqusa Tamimi Zulhuwaisira, wanda duk mutumin da yake jimirin jefa magana wacce bata dace ba a haƙƙin Annabi, to a baya a sahun shi wannan shine limamu. Duk wanda izo ko me zai yi, shi ɗan sahu ne, mamu ne, amma wannan Harqusa Tamimi shine limaminsu. A taɓa ganin la'antaccen bawa a duniya irin wannan ba. Yayin da ice da shugaba ka yi adalci. Ka ji fa, to yanzu malam bai ka shafa wa kanka ruwa ba, ka sama wa kanka salama. Kamilin zati fa, mafi girman halitta Allah gaba ɗaya, wanda yake cewa ana sayyidun nasi yawmal qiyamati. Amma yau ka ji wani mutum ina sayyidul wujudi yana aikin rabo na mukamin nan nasa da yake cewa inna ma ana qasimu, ni ne sarkin rabo. Yana yi, yana yi, ga wannan mutum ya taso yana cewa wai shi yanzu bai tuhumar wannan rabon yake yi, so ike wai ai adalci. Wannan mutum bai bar masifa ƙarama ba ko babba sai da ya haɗiye ta. Wannan ya kunna bala'i a duniya. Shugaban da'irar nubuwa da risala gaba ɗaya, wanda in ya yanke hukunci Allah ne ya yanke hukunci, sai ce wai shugaba ya adalci. Har ma yana ƙara shi wannan rabo ma san ma ba rabon Allah ba ne wannan rabo.
Allah ya kiyaye mu.
لم يزد في جوابه أن بين له ما جهله ووعظ نفسه وذكرها بما قال له.
Shikenan a nan gurin don a ƙara ganin girman shugaba, manzan Allah bai ƙara komai ba a cikin jawabi, sai ƙara masa bayani kawai yake yi, ba ta rashin ladabin ma ake ba, a'a, wayan masa da kai kurin yake so ya yi, yana masa wa'azi, yana tunatar da shi da abin da yake faɗa masa.
فقال ويحك.
Yace wai hak.
أعدل إن لم أعدل.
Yace wai hak, yace habawa ne, haba bawan Allah, faman ya adulu illam a adil, yanzu idan ban yi adalci ba za a samu mai adalci a duniya?
خبت وخسرت إن لم أعدل.
Ce ka taɓe, ka halaka, in dai ban yi adalci ba to taɓewa fa ta tabbata a kanka da asara. Suka ce ai kashe shi kawai za a yi. Ya ce wallahi ba zai yiwu ba, ba za ku kashe shi ba, ai ba ta yadda za a yi wannan ruhin da ya fito da wannan abun dan an kashe shi yanzu a ce abin ya tsaya, bala'in ya tsaya iya nan. Akwai tawagarsa suna nan, za su zo, za su zo, za su zo, suna nan. Ya dinga faɗa su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Aka shiga kuma ba da labaran fake kuma, sallallahu alaihi wasallam. To.
ونهى من أراد من أصحابه قتله.
Ya hana duk wanda ya nufi kashe shi daga cikin sahabbansa.
ولما تصدى له غورس بن الحارث ليفتك به.
Yayin da Gaurasu ɗan Harisu ya burinkinta ga shugaba don ya mummunan aiki gare shi.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم منتبذ تحت شجرة وحده قائلا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yana kwance a ƙarƙashin wata bishiya shi shi kaɗai, ƙa'ilan yana mai rintsawa.
والناس قائلون.
Mutane su ma suna masu rintsawa, kowa an yi tafiya. To shugaba yana kwance, sahabbansa ne suka ware masa wani guri mai kyau, haka ake yi dama. To duk kuma sai kowa i nesa nesa, sai ya ƙyale shugaba sallallahu alaihi wasallama. To a nan kuma al'adar su wa'ancan yadda suke yi, idan an je yaƙi an taho, to sai a samu waɗansu zarata sai su biyo bayan rundunarku. Sun san kun gaji, kun yaƙi, zuciyarku ta buga, jininku ya hau. To shikenan, in kuka taho da kun samu ɗan guri mai kyau sai bacci mai mugun nauyi sai idan ne ku. To da ya danne ku sai su taho, sai dai ku ji ku a lahira gaba ɗaya. To irin haka suke yi a al'adarsu. To Gaurasu ya yi wannan kwantan ɓauna, shi ma ya biyo bayansu. Shi ne ya zo ya tara sahabbai bacci ya ɗauke su, ga shugaban talikai, ga takobin nan Zulfaƙar an rataye ta a jikin bishiya. Sai ya zo ya ciro wannan takobi ya zare ta, yana munna cewa yau zai yi aikin da wani bai taɓa yi ba.
فلم ينتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وهو قائم والسيف سلتا في يده.
Shugaba yana buɗe idansa, ba kawai sai ya ga mutum a tsaye a kansa ba, ga takobi an zare ta, ya zare ta a kan shugaba ina tsaye.
فقال من يمنعك مني؟
Ya ce man yamna uka minni, wa zai ma kariya yanzu? Waye zai ma kariya a yanzu? Ga takobi a hannuna, ni ina tsaye, kai kuma ga ka kwance.
فقال الله.
Faƙala, sai shugaba ai shi Allahu ɗin daban za a faɗe shi. Ce kaga ai Allahun an sa ta a jikin wani ɗigo guda biyu, nan ma gaban kuma sa ɗigo guda biyu. To in ka ce faƙala, sai shugaba sai ice, to daban za ka ce Allah. Haka haka ya faɗa.
فسقط السيف من يده.
Malam, da ismin da aka karya shi kenan. To ba gaurasu ba, duk duniya ma sai ba wai ba rigima ake akan wai wata ƙasa ba ta mallaki wani abu wai shi nukiliya ba. To musulmi suna kowa bakinsa akwai nukiliyan nan. Wannan ismin dai shi ne na Allah, ya fi nukiliyan nan sau miliyan 1000. Wannan sunan na Allah malam, da ismin da ake karya mai bala'i kenan. Ƙwarai. Babban abin da za a yi, musulmi su yi ƙoƙari mu samu safa'un ruhi, tsarkin zuciya, giba ta fita, hassada ta tafi, girman kai ya tafi, ganin nafi wani ya tafi, a samu hasken annabi ya zauna, muhammadiyan nan ta yi ƙarfi, ka ga mutum ɗaya sai ya kifar da wannan duk kafiran nan na duniya gaba ɗaya. Allah ya mana maganinsu.
فسقط السيف من يده.
Malam, daga nan gaurasu bai san me ake yi a duniya ba. Ya faɗi, takobin ta faɗi. Kamilu Zati ya ɗauki takobin ya riƙe a hannunsa, ya miƙe tsaye, ga gaurasu a kwance.
فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم وقال: من يمنعك مني؟
Shugaba ya ɗauki takobin nan ya tashi tsaye a kansa, ce saboda lamarin annabi. Shi mashhadin nan zaka ɗauko yanzu, wani mutum ne zai ɗauki takobin ya komo i tsaya a kansa, ya zo kuma ina tambayarsa manyan na uka minni? Yanzu zaka tsaya kana tambayarsa, ba dai ji shi a lahira ba. Amma shugaba saboda kaji to shine hilmu ɗin kenan. Hilmu kenan, zai bi abu a daki daki malam, ba zai tsallake komai ba. Sai ice manyan na uka minni, yanzu nan kake cewa waye gata na, to kai yanzu waye gatanka?
الله. قال: كن خير آخذ.
Sai Gauras ya ce da shugaba, kun khaira akhizin, ai kai ne sarkin mutunci. Ai wancan rashin mutunci ba aikinmu ba ne wannan, amma kai mai mutunci ne, kai ka san me yake zuwa yake dawowa.
فتركه وعفا عنه.
Sai shugaba ya sa hannu ya kama shi, sai ya ɗaga shi, ya ce to tashi. Da ya tashi sai to je kana yafe maka.
الله. فجاء إلى قومه فقال: جئتكم من عند خير الناس.
Ya ce da Allah yanzu duk duniya ba zai tsallake wannan gadar, eh zai kashe ka. To in ya tafi kasan da me zai dawo? To shi shugaba Allah ya ce wallahu ya asimuka nan nas. Haka zai yi dama, amma kai ka so mu ƙyale shi yanzu ya tafi, in ya je ɗauko ta kibiya kuma fa. Saboda haka ya ce tashi kai tafiya ka inda za ka. To mutanensa da suka turo shi suna jira i koma musu da bayanin ga aikin aika-aikar da iwa shugaba. To sai gashi nan ku ya dawo, suna so su ji me zai ce da su, ya labari. Suka ga gaurasun ya taho, ina zuwa izauna ya ce ji itukun min inda khairin nas. Ya ce ba ku da mutunci, ko yanzu shugaban halittar za ku tura ni gurinsa? Ke ai wannan duk wanda yake doron ƙasan nan a bayansa yake, amma shi ne khairun nas. To kuma kun ce wani je masa, kun ga yadda abin da ya faru tsakanina da shi. Allahu akbar.
ومن عظيم خبري في العفو عفوه عن اليهودية التي سمته في الشاة.
Yana daga wato labari ko hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin afuwa, afuwan nan da iwa ba yahudiyan nan wacce ta yi masa sammu a cikin wato karfata akuya.
بعد اعترافها على الصحيح من الرواية.
Bayan ta yi furuci cewa ita ce ta yi wannan aiki a bisa magana ingantacciya.
وأنه لم يؤاخذ لبيد بن الأعصم سحره.
Kuma Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama bai kama Labidu ɗan Asamu ba yayin da ita tabbata cewa shi sihiri, kuma aka haɗa da wani yaro ba Yahudi ya shiga gidan shugaba ya ɗauko wannan akwatin nan, aka cicciro kayayyakin da manzon Allah yake amfani da su. An ce an cicciro wani abu na gashin sama a jikin wannan. Aka zo aka je aka dinga kulli, aka dinga kulli, aka dinga kulli sihiri. Allah ya mu da sihiri. Sai da Allah ya sauka masa da tahsini. To mu ma mu dinga yin dafa'i, mu dinga neman tsari. Tunda duk rayuwar shugabanmu hoto ne na rayuwar da kai za ka zo ka gamu da shi. Wani abu ne wanda zai zo ici daula a cikin rayuwa. Yanzu ka ga wannan, yanzu ka je makabartu ka gani, sai ka ga an kifa wani abu akan kabari. Da idona na taba gani. Mun je makabarta, wani ya gaya min, ya ce zo ka gani. Ya nuna mun bishiya, malam, bishiyar kuka. Kowace duk jikin bishiyar kukan nan an ba an kakkafa layoyi a jiki, sunayen mutane, ko na mallaka, ko na karya mutum, ko na wani abubuwa ga sunan iri-iri da mutane suke yi. Duk wanda yi wannan ya kafurta da abin da annabi ya zo da shi. Ba kyau, kar ka yi. Rashin wannan hilmu da ihtimalu su zai sa mutane su dinga raki har su je su dinga fadawa hurumin Ubangiji. Shi arziki ba na Allah ba ne, kuma kowa an shata masa layi. Shi sa Allah ya ambaci kansa da alkhaliqu fa, mai shatawa. In bai shata ma ba, ba za ka tsallaka ba. Yadda ya tsara ka haka za ka rayu. To mutum ya ce shi fa bai yarda da wannan ba, ba ya game da rigima ba. Tsari na Allah ne, shiri na Allah ne. To amma Labidu ɗan Asamu sihiri iyo shugaba, wanda a can gaba za a yi fasali, za a yi zantuka masu tarin yawa akan wannan maganar sihirin.
وقد أعلم به وأوحي إليه بشرح أمره.
Kuma an sanar da manzan Allah da wannan sihiri da Labidu ya yi, aka yi masa wahayi da sharhin dukkan al'amuran gaba ɗaya.
ولا عتب عليه فضلا عن معاقبته.
Kai shugaba ma magana ma bai masa ba, ballantana i masa uquba.
وكذلك لم يعاكس عبد الله بن أبي وأشباهه من المنافقين بعظيم ما نقل عنهم في جاته.
Hakanan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama bai kama ɗan Ubayyu ɗan Salulu ba da ire-irensa daga cikin munafukai waɗanda za su zo halar annabi. Gashi a haka musulmai ne, amma munafukai ne. Wannan munafuncin bala'i ne malam. Sai fa da Allah ya saukar da sura a kansu. Ya sauka. To yanzu akwai abin da yake cutar da duniya in ba munafunci ba? Akwai wata matsala a duniya wacce duniya take makyarkyata a kanta irin munafunci? Babu. A juya fuska, a juya al'amura, a sa al'amari a inda ba haka ya kamata ya zama ba. To manzo Allah ko magana ma bai masa ba. To lokaci yayi. To Allah ba mu haƙuri, Allah ba mu juriya, Allah albarka wannan halaye na annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ma Allah ka gyara halayenmu, Allah ka ba mu rangwame, mu ma Allah ka sa mu dinga haƙuri, mu dinga juriya. Eh, wannan babban arziki ne malam. Allah ya baka haƙuri akan wani in yi ma wani abu ka yi haƙuri, abin zai wuce, zai tafi. Zai wuce. Allah yi mana luɗufi, Allah yi mana luɗufi, albarka shugaba. Kuma Allah ka ba wa addinin musulunci rinjaye. Eh, Allah ka karya kafirai.
Magoya bayan kafirai ma Allah ka karya su. Munafukai waɗanda suke goya wa kafirai baya a cutar da addinin musulunci, Allah kai mana maganinsu. Allah kai mana maganinsu. Allah kuma kai mana afuwa. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Shugabanninmu Allah ka ƙarfafe su da yin adalci. Allah kuma ka kare mu. ‘Yan uwa da suke cikin hannun ‘yan bindiga, Allah ka fito mana da su. Ta. Allah kai mana afuwa. Allah kuma magabatanmu duka, Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu. Akwai mai sunan shayi, mahaifiyarsa za ta cika shekara, to Allah ya jaddada mata rahama. Dukkanin magabatanmu Allah ya jaddada musu rahama. Khalifa Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jan gora, Allah ya dafa masa. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ita zawiyar tamu Allah ya ƙara mata albarka. Dukkan fituntunu da damuwa Allah ya ɗauke mata. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.